A yanzu haka dai zanga-zanga ta ɓarke a jihar Oyo kan sace wasu ɗalibai da aka yi a jihar. Kamar yadda kuke gani, waɗannan dai su ne ɗaliban jihar Oyo da aka sace aka shiga cikin daji da su. Ɗaruruwan malaman makaranta da iyaye da ƙungiyoyin matasa sun fantsama kan titunan jihar Oyo domin yin zanga-zanga kan abin da suka kira rashin taɓuka komai daga gwamnati don ceto ɗalibai da wasu malamansu da 'yan bindiga suka sace makonni 2 da suka gabata. Masu zanga-zangar ɗauke da alluna da ƙaton allo ɗauke da hotunan yara, wasu cikin tsoro, wasu kuma na nuna jikinsu da tabbai. Wasu yara 'yan shekara 12 zuwa shekaru 15 su ma sun bi sahun masu zanga-zangar. Zanga-zangar wani ɓangare ne na matakan malaman makarantun gwamnati ƙarƙashin ƙungiyar malamai ta NUT na matsawa gwamnati lamba domin ta kuɓutar da waɗannan ɗalibai da malamansu da aka sace a watan da ya gabata a jihar ta Oyo. Sannan kuma bayan sace waɗannan ɗalibai, an dai sace wani tsohon janaral ɗin soja mai suna Rabe Abubakar, wanda ya taso daga Kaduna zuwa mahaifarsa ta Katsina. An sace shi a kan hanya a Najeriya, wanda yanzu haka yana can a hannun 'yan bindiga. Batun sace mutane ba batu ba ne ba da za a iya cewa ƙaramin abu ne, domin kuwa an daɗe ana sace-sacen al'umma a Najeriya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.